Abu kamar wasa, rikici ya kaure tsakanin Hadiza Gabon da Adam A. Zango. Maryam Booth da Tijjani Gandu sun yaudari masoyansu. Ana abu kamar da wasa, kamar a cikin raha, amma kuma magana tana nema ta zama babba gundumemiya, domin kuwa har an fara mai da magana da habaici a kan rikicin Hadiza Gabon da Adam A. Zango.
Hadiza Gabon. Eh, so ki haƙuri, sunan mama na gade ki, ina respectin ɗinki, amma na baki awa 24. Lalle muna son mu ga a jadawalin hotunan da kika sa kin sa na Adamu, domin Adamu mai gidanmu ne. Yawwa, mai gidanmu ne. Bai kamata abin da Adamu ya miki ba a ce baki ɗauki wannan ba daidai ba ne ba.
Bari ku ji amsar da Hajiya Hadiza Gabon ta ba mu. Ta ce ta ɗauka idan mutum ya gida yana da damar ya fenti irin wanda ransa yake so. Da dai nazari sai na ga haka ne. Haka program ɗin nan ita ta ƙirƙira, ba wanne ya ba ta shawarar ta ƙirƙira ba. To saboda haka duk abin da ta ga dama ta yi ra'ayinta ne.
Hadiza, duk da ke ba Bahaushiya ba ne, Hausawa suka ce kunne baya wuce kai. Na ji kin yi maganar cewa idan mutum ya gina gida, irin fentin da ya ga dama shi yake yi. Sau nawa angwaye suke gina gidaje, amare su gani su ce ga irin fentin da suke so a musu fentin.
Maimakon mu ji magana ce a'a wani dalili ne ya haɗa kaza wa kaza wa kaza, ta kawo hujjoji da za a gamsu. Kawai ji ne an ce wai ta ce wai mutum ne da gidansa, to ai kalar fentin da ya ga dama yi ba wanda zai sa shi ya ce ga irin fentin da zai, ma'ana kai da gidanka dai kalar fentin da ka so shi za ka yi.
Magana ta gaskiya shine duniya ce ta ɗauki Adamu Zango a matsayin wani, amma a masana'antar ba kowa ba ne. Saboda idan kina neman ƙaramar katanga mai daɗin tsallakawa wanda aka raina za a iya zage shi a kowane lokaci, to ni. Allah ya bani, ya daraja ni, ya ɗaukaka ni, ya kai ni wani matsayi, amma kusan kaso 70 da ke cikin masana'antar ba su ɗauke ni a kun ba, kuma ba su yadda su ɗauke ni cewa eh ni wani ba ne. A haka nake yau shekara ta 20, a haka nake.
Wannan magana da kuka ji Adam A. Zango ya faɗa yanzu ba wai yanzu ya faɗe ta ba, ya faɗe ta ne tun a lokacin baya, amma kuma yanzu ana ta dawo da maganan ne saboda ana ganin cewa ta yi daidai da abin da ke faruwa a wannan lokacin, inda jarumin ya ce mutanen gari suke ɗaukar sa wani abu, amma 'yan masana'antar Kannywood mafi akasarinsu ba sa ɗaukarsa da daraja, ba sa ɗaukarsa a matsayin wani abu, a raine suke kallonsa, a wulaƙance suke kallonsa, kuma suna matuƙar raina masa hankali. Inda Adam A. Zango ya ce kaso 70 cikin 100 na 'yan masana'antar Kannywood irin wannan kallon suke masa. Kamar yadda a baya mun kawo muku labarin abin da ya faru yanzu a taƙaice har ya haifar da wannan cece-kuce da hayaniya. Hadiza Gabon ce ta gyara gurin gabatar da shirye-shiryenta, wato inda take yin program tana gayyato baƙi, jarumai ne, mawaƙa ne, 'yan siyasa ne, da dai sauran jama'ar gari fitattu waɗanda suka yi suna suka shahara akan fannin da suke. To ya aka yi ya aka yi, Hadiza Gabon ta zuba hotunan mutane fitattu sanannu a masana'antar Kannywood, kamar hoton Ali Nuhu, Yakubu Muhammad, Rahama Sadau, Dauda Kahutu Rarara, Naziru Sarkin Waƙa da dai sauransu, wanda a cikin hotunan da Hadiza Gabon ta saka har da hoton Abubakar Ibrahim wato G-Fresh, amma kuma rankatakaf bata sa hoton Adam A. Zango ba, wanda ake ganin yana sahun gaba a cikin hotunan mutanen da ya kamata ta sa. Mutane da yawa dai sun fusata kuma sun ji haushi da suka ga hoton fitaccen ɗan TikTok Abubakar Ibrahim G-Fresh, amma kuma babu hoton Adam A. Zango, wanda ake ganin in dai cancanta ce to ya kamata a ce Adam A. Zango yana sahun farko.
Abin haushi wai kin saka hoton G-Fresh kuma kin ki saka hoton kai umarin uwarku. Na kai ne shi sa ake Gabon ta saka hotona. Gabon ta san ni waye shi sa ta saka hotona. Me yake damun ku ne, mutum ba zai abin da yake so ba ne wai? Ha? Oke, ni kun rena ni. Wato ido waye rena wanda na saba gani kullum. Kwa ci umarin uwarku, kwa ci umarin uwarku.
To Adam A. Zango dai ya yi sabon rubutu ya kuma wallafa shi akan shafukansa na sadarwa. Ga kuma abin da jarumin ya rubuta, inda ya ce, idan haskenka ya bayyana ya kuma haskaka, wasu mutanen za su rufe idanunsu saboda tsabagen hassada da kuma ƙyashi, amma shi hasken rana baya taɓa disashewa, wai saboda mutane sun ƙi su kalla su kuma lura da shi. Ka ci gaba da girma, ka Ka ci gaba da yin nasarori. Ɗaukakar gaskiya ba ta buƙatar sa hannun kowa. To shi dai Adam A. Zango da ya wannan rubutu ya kuma wallafa shi akan shafukansa bai kama sunan kowa ba, amma kuma duk mutanen da suka ga wallafar sun alaƙanta ta da wannan al'amari na Hadiza Gabon. Sai dai daga baya ita ma Hadiza Gabon ɗin ta yi wallafa, wadda ita ma a wallafar tata bata kama sunan kowa ba, inda ita ma dai kai tsaye aka alaƙanta wallafar tata akan wannan abu da yake faruwa tsakaninta da Adam A. Zango. Ga dai abin da Hadiza Gabon ɗin ta rubuta bayan mutane masoyan Adam A. Zango sun yi ca a kanta sun buɗe mata wuta, inda Hadiza a wallafar tata kamar yadda kuke gani ta ce, "Na ɗauka idan mutum ya yi gidansa yana da dama ya yi fentin da yake so." Hadizan dai wadda a lokacin da ta zo Najeriya daga ƙasar Gabon kwata-kwata bata iya Hausa ba. To yanzu dai wannan ya tabbatar da cewa ta koyi wannan yare na Hausa tun daga mashinan har karin magana tana yi. Sai dai amma wani Bahaushen ya fito ya yi ƙoƙarin rushe wannan Hausa ta Hadiza Gabon. Bari ku ji abin da ya ce a ƙoƙarinsa na rushe wannan karin magana na Hadiza Gabon.
Hadiza, duk da ke ba Bahaushiya ba ne, Hausawa suka ce kunne baya wuce kai. Na ji kin yi maganar cewa idan mutum ya gina gida irin fentin da ya ga dama shi yake yi. Sau nawa angwaye suke gina gidaje, amare su gani su ce ga irin fentin da suke so a musu fentin. Sau nawa mutum zai gina gida, abokinsa ya zo gidan ya kalla ya ce wani in san samu ne kai abu kaza a nan ya yi. Don haka al'umma sun ɗauka wannan gidan naki nasu ne, suna bibiya, don haka ne suke baki shawara. Wannan shine gaskiyar magana, jama'a haska miki suke yi. Jama'a shawara suka baki, suka ce ki gyara waje kaza. Wannan shine gaskiyar magana, domin wannan gidan ba ke kaɗai kike hira da kanki ba, al'umma yake ɗaukowa kina hira da su. Don haka al'umman da yake so ki faranta kike burgewa su suka baki shawara suka ce ga waje kaza a gyara. Wannan shine gaskiyar magana, duk da ma na ki ba Bahaushiya ba ne, Hausa sun ce kunne baya wuce kai. Ango zai sha wahala ya gina gida, amarya ce ga fentin da nake su kuma yayi. Saboda ake gyara wannan al'umma ake so ki haskawa.
Bayan wannan kuma Adam A. Zango ya sake yin sabuwar wallafa. Ga kuma abin da ya ce a wannan karan. Idan ka laƙanci ka koyi yadda za ka yi shiru a kan abubuwa, to tabbas ka laƙanci yadda za ka tafiyar da kanka. A lokacin da kake shiru, zuciyarka tana yin magana da ƙarfi, kuma tunaninka yana yin kyau. Ba kowane yaƙi ba ne ya kamata ka yi magana a kansa, ba kowane zagi ba ne ya kamata ka mayar da martani a kansa. Wani lokacin cikakken ƙarfi da isa shi ne ƙin aikata komai idan wani abu ya faru, saboda shi shiru yakan bayyana gaskiya ya fito da ita fili ƙarara. Adam A. Zango a wallafar tasa ya ci gaba da cewa, kuma yin shiru yakan magance maka duk wani abu da zai kawo maka damuwa, sannan yin shiru yana tattala maka mutuncinka, ya riƙe maka mutuncinka. Wanda a ƙasan wallafar kamar yadda kuke gani, za ku ga jarumi Dadi Hikima wato Abale ya yi wa Adam A. Zangon magana inda ya ce, Allah ya kawo babban rabo namiji. Hadiza Gabon ita ma ta sake yin sabuwar wallafa, inda a wannan karan ita kuma ta ce, ka yarda da Allah ka kuma dogara da shi, komai zai yi kyau a koda yaushe. Akwai wani ɗan masana'antar Kannywood wanda ɗaya ne daga cikin masu tsara shirye-shirye a shirin Hadiza Gabon mai suna Shamsu Glow ya fito ya yi wani bidiyo inda ya ƙoƙarin wanke Hadiza Gabon daga wannan zargi ko kuma wannan kallo da ake mata. Bari ku ji abin da ya ce da kuma hujjojinsa a ƙoƙarinsa na saka soso da sabulu ya wanke Hadiza Gabon.
Assalamu alaikum warahmatullah. Mutane wanda suke comment akan da kuma posting ɗin hotunansa da bidiyoyi da suke yi akan background talk show ɗinmu. Na zaɓi zan yi muku bidiyo domin wanda zai fahimta ya fahimta. Talk show dai mun yi shi kuma mun sa jarumai daban-daban. Da farko mun sa hotunan ita kaɗai, muka sa hotonta a baya. Daga muka ƙara kuma yin wasu, sannan muka canza hotunan da suke bayan still dai. To mun zaɓi ba za mu sa hotunan su A Zango, Abba Almustapha, Rabi Daushe, Bosho, Falal Ɗaure da sauransu. Mun zaɓi ba za mu sa su ba ne sai next season ɗinmu. So amma wasu sai suke ɗauka abin suka mai da shi wani issue daban wanda suke ƙoƙarin su haddasa wata husuma a tsakaninsu. To dukkanmu mu duk soyayyar da za ku iya Zango, wallahi bayan wanda muke masa ne.
Muna son sa kuma Adam A Zango yana son mu. So abinda nake so dai in sanar da wa'inda suke kokowa akan duk wannan abin shine, dan Allah na roƙe ku, duk lokacin da Adam A Zango ya yi fim ko kaga ya saki da sunan kamfanin sa, wannan fim ɗinsa ne. Irin wannan abin da kuka yi, wannan taron dangin da kuka yi, da Allah wallahi shi yake buƙata. Wallahi irin wannan taron dangin da kuka yi, ku taya shi tallan fim ɗinsa ta wannan hanyar da kuka yi caɗin nan, to zai fi jin daɗi fiye da irin wannan, saboda wannan ba soyayya ba ce. Wancan ita ce asalin soyayya, ita ce za ku nuna masa soyayya ya san eh soyayya kuka nuna masa. Amma yanzu wannan ba soyayya ba ce, husuma kuke, kuna tayar masa da hankali mai kun kwantar masa da hankali, saboda shi dai ba faɗa yake da ita ba, ita ma ba faɗa take da shi ba. A hasali ita fa baya background din fitowa kawai ta tarar da ga yadda muka mayar da gurin, zuwa kawai ta tarar ga yadda na mayar da gurin. Wallahi bata sanya gurin yake ba sai da ta tarar da yadda gurin yake. So ba ta da masaniya akan ma me ya faru a background din. Mu dai muka zo na muka tsara abin mu kuma muka yi shi haka, kuma muka yi muka tsara. Da kun yi haƙuri.
To da farko dai abin da mutane ke faɗa akan wannan magana ta Shamsu Gulo shine, me yasa ita Hadiza Gabon ɗin bata fito ta faɗi hakan ba? Domin ko ba komai za ta wanke zuciyar masoyan Adam A. Zango domin ta rage musu jin haushin da suke ji, sannan kuma ko sa raga mata daga zafafan kalaman da suke aika mata, sannan kuma maganar daga bakinta sai ta fi tasiri akan daga bakin shi wannan Shamsu Gulo ɗin. Bayan duka wannan kuma ana ganin cewa ko da ma hakan ne, ai Adam A. Zango ya kamata a ce yana sahun farko a cikin hotunan jaruman Kannywood da za a saka a gurin. Wato in ma abin sahu-sahu ne ko kuma a ce tawaga-tawaga, to ya kamata a ce Adam A. Zango yana sahun farko ko kuma tawagar farko a hotunan jaruman da za a saka a gurin. To wannan dai kenan. A wani labarin kuma mawaƙi Tijjani Gandu da jaruma Maryam Booth sun yaudari masoyansu kamar yadda masoyan nasu suke ta yin ƙorafi a kai. Ba sabon abu ba ne a masana'antar Kannywood mace da namiji su ɗauki zafafan hotuna irin hotunan aure su wallafa a shafukan sadarwa domin su ɗauki hankalin mutane. A wannan karin ma irin abin da ya faru kenan tsakanin mawaƙi a masana'antar wato Tijjani Gandu da jaruma a masana'antar wato Maryam Booth, inda suka ɗauki zafafan hotuna sak irin hotunan aure suka wallafa akan shafukansu na sadarwa, kuma suka ce ba za su bayyana komai akan hotunan ba sai bayan awanni 24. Hakan ya sa shafin DW Hausa ya kira Tijjani Gandun a wayar tarho kai tsaye domin a tambaye shi halin da ake ciki akan hotunan nasu shi da Maryam Booth masu kama da hotunan aure. Sai dai amma duk da wakilin shafin DW Hausa ya kaɗa ya raya, amma Tijjani Gandu ƙe madagas. Tijjani Gandu ya ƙi faɗar abin da suke nufi da waɗannan hotuna. Bari ku ji yadda ta kaya tsakanin Tijjani Gandu da shafin DW Hausa.
Haji Tijjani, barka da wannan lokaci.
Yawa, barkanmu dai.
To ga hoto yana yawo a shafukan sada zumunta da kai da Maryam Booth, kuma ana cewa kamar wani abu ne zai faru. Kamar me wannan hoto ke, wani sako ke ɗauke da shi?
To wannan bayanin dai zan iya cewa al'umma, kamar yadda na rubutu a shafi na, ne wa kowa fatan alkhairi, amma dai a jira awa 24 kamar yadda na bayyana. Shi hotuna ne wannan suka fara fita, amma nan da awa 24 in ta cikan Allah da za a gane me ake nufi da wannan hotunan. Iya abin zan iya cewa kenan.
To amma misali kafin awa 24 ɗin nan, misali ya za ka bayyana irin alaƙar da ke tsakaninka da ita Maryam?
Abokiyar sana'a ta ce, kuma sama da shekara 7 ko 8 mun taɓa yin aiki ma da ita, wanda suke kaga su sun fi fina-finai, ni kuma na fi yin waƙa, duk da waƙoƙin namu bayan mun buga audio muna ɗaukar bidiyo.
Eh, kuma kuna da kyakkyawar alaƙa da ita?
A sosai makwa.
To abinda mutane za su
Da kowa ma a cikin masana'anta ni ban da matsala da kowa, da wanda kake tunanin ma ana da matsala da shi, misali ko ta ɓangaren siyasa ko ta ni ban da matsala da kowa.
To amma ita dama Maryam ɗin ba a cika ganin tana sa wani abu mai kama da jahula da kake sanye da ita ba, kuma gashi yanzu kun ɗauki hoto haka ana ta tunanin wani abu zai faru.
To ai jan hula aƙida ta ce, a siyasance ni ɗan Kwankwasiya ne, kuma a hoton dole dole duk shigar da zami, ko da aiki nake ko da ba na 'yan Kwankwasiya ba ne, ina iya sa jar hula misali. To wannan dan na sa jar hula ai ba abun mamaki ba ne, tunda kowa ya san Tijjani Gandu ya ɗan Kwankwasiya ne.
Ka ce sai nan da awa 24, mutane su sare kamar akwai batun maganar aure a ciki ko wani abu makamancin haka?
To yanzu kaga yanda kake min wannan tambayar, idan na baka amsa me amfanin posting ɗin da ne da rubutun da ne, kaga na ruguje wancan assignment ɗin da na bayar kenan.
To a saboda haka wace shawara zaka ba wa mutanen da suka zaƙu suke son su san me yake faruwa?
Eh, sai su jira awa 24, ai kamar yanzu ina ga an yi awa 1 ma da yin posting ɗin ai. Kaga an ci awa 1 a cikin sauran awa 23. Zuwa gobe ne kawai in Allah yadda.
Amma idan misali wannan abin ya zo ba tunanin da mutane suke ba, kamar ba zai zama ƙoƙari ne na kana son da ku yi trending ba misali.
To ni dai ba zan ce komai ba. Kai kana dillancin labarai ne, kana so ka samu labari. A ka ruguza mana lissafi, mu kuma mun yi lissafin mu.
To yanzu dai tuntuni waɗannan awanni 24 sun riga sun cika, kuma ya tabbata waɗannan hotuna da aka ɗauka ba na aure ba ne, kuma babu zancen aure a tsakaninsu. Sai dai amma an samu wata amara ƙirjin biki, uwar gaggawa, wadda ta kasa haƙura awanni 24 su cika domin ta ga menene auren ne ko ba auren ba ne. Tuni har ta je ta fara siyar da kayan anko na auren Tijjani Gandun da Maryam Booth, wanda yanzu kuma tana cikin cakwakiya akan wannan al'amari da ta jefa kanta a ciki. Bari ku ji yadda ta kaya tsakaninta da Tijjani Gandu a wata tattaunawa da ta yi da shi ta WhatsApp.
Amma dai oga dai ga anko nan mun fito da shi, mutane duk sun fara siya ma, an a tamfancin mutane sun siya ya fi 50 wallahi.
Hajiya London kenan mai kasuwa. Wannan shi ake kira riga malam masallaci. Banda abinki daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta zaki. Ai sai ku tsaya ku ji ku bi a hankali. To fa mutum sama da 50. Ni sai yanzu na buɗe voice ɗin ma. Kaga tun shekaran jiya ko jiya ne kika tura. To yanzu kin ga dai sai ki mai musu da kuɗaɗen su. Ko kuma a kyala kaya mu yi bikin sabuwar shekara da shi. Allah ya sa mu dace. Yawwa, Hajiya London kenan.
Magana ta domin Allah oga, ina cikin masifa saboda wallahi wa'inda suka sai anko ni dai yanzu a guri na iya wa'inda na sani, banda wa'inda na manta sun karɓa, wallahi sun kai mutane kusan 100, da maza da mata ma sun kusan 200. Yanzu haka kashi na fito da sassafen nan zan je shago zan ba mu wa'insu anko, wa'insu sun san wannan bikin babu, wa'insu kuma gaskiya ba su sani ba oga. Har yanzu zuwa a kira na ake yi ana tambaya na akwai anko za a siya, ni kuma sai da su nike. Dan girman Allah oga a taimake mu wannan biki, wannan biki oga in ma ba a shirya shi da gaske ba, dan Allah dan Annabi oga a lalubo dai mu dai cikin satina a fidda ni kunya, saboda na riga na fito da anko. A taimake ni, ni dai oga ni za a taimaka ma, saboda wallahi za a ɗauke ni maƙaryaciya. Dan Allah jiya wa'insu da na kawo a tamfofin sun ki zuwa ma ni su zo su karɓa, sun jawo shi sun ce in fito musu da kuɗin su, mamaida musu kuɗin su. Dan girman Allah oga ni dai a taimake ni, ni dai bikin nan a taimake din ni za a taimaka domin Allah domin Annabi. Jiya ma ban yi bacci ba.